Na yi secondary school a ita wannan makaranta mai albarka. Kuma a halin yanzu ɗalibi ne ni a Federal University Dutsin-Ma, wanda nake karantar, nake nazarin harshen Larabci da kuma addinin Musulunci mai zurfi a wannan lokaci. Kuma alhamdulillahi, ina ɗaya daga cikin hakimai na cikin wannan kasuwa, wato ni ne baura na sarkin kasuwar wannan Ƙofar Ruwa mai albarka. Wannan shine takaitaccen tarihi na a taƙaice.
Ya za a bayyana wa masu kallon ita kanta mecece wannan sana'a ta gwangwan?
To, alhamdulillahi, ita wannan sana'a tamu ta gwangwan sana'a ce wadda take da matuƙar tarihi a cikinta, domin masana sun haƙiƙance cewa wannan sana'a tamu ta gwangwan an ƙirƙire ta ne tun bayan yaƙin duniya wanda aka yi na biyu. Wanda dalilin da ya sa aka ƙirƙiri ita wannan sana'a ta gwangwan, a wannan lokaci an sami yanayi da aka tsinci kai na rashin kayan masarufi waɗanda za a yi recycling ɗinsu a mai da su wasu abubuwa. To don haka a wannan lokaci aka buƙaci yaya za a yi a samar da abubuwan da za a sarrafa shi saboda samar da wasu abubuwa na amfani a wannan lokacin. To saboda haka aka dinga amfani da shara ta ma'aikatu da kuma ainihin abubuwa waɗanda suka lalace na motoci waɗanda suka gama aiki da makamantansu. To saboda haka wannan shine farkon tarihinta a daɗaɗɗen lokaci da ya gabata. To amma a wannan lokacin ainihin ita wannan sana'a tamu ta gwangwan sana'a ce wadda take lokaci ba zai bayar wanda za a faɗaɗa bayani akan tarihinta ba. To amma dai a taƙaice sana'a ce wadda take daɗaɗɗiya wadda ta samo asali tun a zamani wanda yake daɗaɗɗe wanda ya gabata. Wannan kenan a taƙaice.
Kamar me da me ake sayarwa ake ko kuma ake siya?
To, wannan sana'a tamu sana'a ce wadda muke siyan matattun ƙarafuna, wanda waɗannan matattun ƙarafuna idan aka bar su a cikin al'umma za su iya haifar da shara a cikin gari. To amma mu saboda mu sama wa al'umma tsafta, mu kuma tsaftace gari, ya sa muke siyan wannan ƙarafuna muke kaiwa gidajen rodi, su kuma suke sarrafa shi, suke yin rodi wanda ake amfani da shi a gidajen al'umma kamar yadda aka riga aka sani. Sannan baya ga haka muna siyan aluminium, wanda wannan aluminium ɗin da muke siya da shi ake yin tukwane na gidajen al'umma, da kuma shi ake yin sauran ababen ƙere-ƙere wanda ake ƙerawa wanda ya danganci kamar injina na mota da makamantansu. Sannan baya ga haka muna siyan robobi, wanda su waɗannan robobin su ne ake recycling ɗinsu, a niƙa su, a yi modernizing ɗinsu, a samar da abubuwan amfani a gida da makamantansu. To wannan dai shine su ne kaɗan daga cikin samfuran wasu abubuwa da muke siye a cikin wannan sana'a tamu mai albarka. Na'am.
Kamar a ina kuke samun su kayan?
To, alhamdulillahi, su wannan kayan da muke amfani da su muna samun su ne ta hanyar ma'aikatu. Abu na farko kenan. So domin wasu ma'aikatun za su yi amfani da wasu ƙarafuna wanda ƙarafunan nasu ya gama aiki, ya lalace, sai su tara shi a waje ɗaya. Duk abin da suka yi amfani da shi a cikin wannan ma'aikatar tasu, wannan abin ya lalace, za su ajiye shi a ɓangare guda ɗaya. Idan suka tara shi, to mu kuma za su yi mana gwanjon wannan abubuwan. Za mu je mu siya a wajensu. Idan muka siya a wajensu, sai mu zo mu sarrafa shi a cikin kasuwa, mu yi amfani da shi, mu kuma ware ɓangarori daban-daban wanda za mu yi tukwane da shi da kuma wanda za mu kai gidan rodi su kuma su ƙara sarrafa shi zuwa rodi da sauran abubuwan da suke yin amfani da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da muke samun.
Waɗannan kayayyakin namu. Wani lokacin kuma gwamnati ce za ta yi mana gwanjan abubuwan da suka gama amfani da shi a wasu ma'aikatu na gwamnati, kamar sakatariya ko asibitoci ko makamantan irin waɗannan guraren. To waɗannan su ne wasu daga cikin hanyoyin da muke samun waɗannan abubuwan da muke amfani da su a cikin wannan sana'a tamu mai albarka.
To kamar misali a ce yanzu wannan inda ake muku gwanjo kuke siya.
Na'am. Na'am.
Shin a iya cikin ƙwaryar Kano ne ake muku ko kuma akwai wasu garuruwan maƙota ko kuma har da ma ƙasashe maƙota?
A'a, ina. Ai ita wannan sana'a tamu ta gwangwan ta zama hantsi ne leƙa duniya, leƙa gidan kowa gabaki ɗaya. A ba iya ƙas Najeriya kaɗai muke mu'amala da su wajen wannan harkoki namu ba. Wasu jihohin ko kuma wasu ƙasashen su ma suna kiran mu domin mu je mu sayi ƙarafunan da suka gama amfani da shi, wanda su ma suka zamo shara a wajensu, sai mu zo mu siya, mu taimaka musu, mu raba su da wannan sharan, mu kuma mu zo mu sarrafa ta a wajen al'ummarmu yanda za mu samar wa ainihin junanmu abin yi da kuma makamancin haka. Wannan shi ne a taƙaice.
To ya ake kallon tasirin ita kanta wannan sana'a?
A ba za mu ce komai ba sai dai mu ce alhamdulillahi. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu masa godiya. Domin a duk lokacin da ka zamo sanadi ko sababi na fitar wasu al'umma da dama daga cikin ƙunci, ka kuma zamo wani sanadi na raya wasu al'ummatai da sama musu aikin yi da fitar da su daga cikin rayuwa ta ƙasƙanci, to ai babu abin da za ka ce wa Allah sai dai ka masa godiya. Domin wannan sana'a tamu mun gode Allah, mun zamo sanadiyyar samawa matasa bila adadin ababen abin yi. Mun zamo sanadiyyar ɗaukewa gwamnati nauyin da yake kanta na samarwa waɗanda suka gama manyan makarantu aikin yi. Domin a wannan sana'a tamu muna da waɗanda suke masters, muna da daktoci wanda suka yi doctoring, waɗanda ba su samu aikin yi ba a yanzu suna cikin wannan sana'a tamu, mun sama musu abin yi a cikinta. Sannan akwai waɗanda suke ainihin waɗanda suka gama secondary school, muna da su bila nan kuma za su je makaranta su dawo su zo su ci gaba da gudanar da wannan sana'a tamu mai albarka. Ko ni a yanzu sai da na je makaranta na dawo, sannan na zo na ci gaba da harkokin kasuwanci na. Don haka Bahaushe ya ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. A matsayina na sakatare na wannan ƙungiya mai albarka, ban yadda karatu ba ina yi. To kaga ko ashe akwai hanyar da ba zan bar na baya su ma su wulaƙanta ba. Saboda ka wannan hakan alhamdulillahi mun samu tasiri mai yawa da ci gaba mai yawa a wajen samarwa da al'umma aikin yi a cikin wannan sana'a tamu mai albarka.
To akwai yanayi kamar da za ka ga duk da dai kowace sana'a akwai irin nata ƙalubalen. A wannan sana'a taku yawanci za ka ga ana samun mutane bara gurbi wanda suke zuwa ake ɓata wa sana'ar suna ta hanyar kamar a ce ko sata ko suna satar kayan wasu jama'a a siyar saboda ko suna ganin akwai tasiri a ciki. Me za ka ce, ya kuke wajen daƙile wa'innan?
A'a, alhamdulillah. Ai kamar abin da na faɗa a baya, a matsayina na masarauci zan ce, kuma manazarci akan harkar addinin Musulunci. Kaga na farko ina da sani akan al'amru bil ma'arufi wan nahyu anil munkar, kuma malamin makaranta ne ni. Don haka kuwa dama tarbiyyantar da 'ya'yayen al'umma wannan aikinmu ne tun a baya. Saboda haka alhamdulillahi wannan sana'a tamu a yanzu mun yi tsare-tsare. Muna da fom ɗinmu wanda yake tun na ƙasa, wato National Association of Scrap and Waste. Wannan fom ɗin namu akwai ƙa'idoji wanda ba za ka zamo halittaccen ɗan ƙungiya ba sai ka tsallake wannan sharuɗoɗin sannan za mu karɓe ka. Sharaɗi na farko, sai ka zamo mai kamala, cikakken mutum, sannan za mu ma kalle ka mai mu'amala da kai. Sannan sharaɗi na biyu, ba za mu karɓe ka a matsayin ɗan ƙungiya ba sai mahaifinka da ainihin mai unguwarku Ko dakacin unguwarku ya sa maka hannu a cikin wannan fom ɗin. Kaga idan kai mutumin kawai ne, mai unguwarka ko dakacinka ba zai sa maka hannu a jikin wannan fom ɗin naka ba. Sannan sai ka zo mana da iyayenka waɗanda suka zamo guarantor ɗinka a cikin wannan tafiyar. Sannan sai mun gaya maka a cikin sharuɗanmu akwai abubuwan da ba ma siyan su, wanda duk abin da ya danganci kaya ne na gwamnati ba ma mu'amala da su kwata-kwata. Ba ma siyan su, ba ma mu'amala da su, mun san ba ɓangaren ba namu ba ne ba, kayan gwamnati ne. Kuma a gwamnatance haramtattun kaya ne a siye su. Da haka muna da su waɗanda kowa ya ɗan ƙungiya ya san su, waɗanda ba ma siyan waɗannan abubuwan. To dalilin haka alhamdulillahi mun yi tankaɗe, mun yi reraya. Duk wani mutumin kawai wanda yake zai ɓata mana suna a cikin wannan sana'a tamu, alhamdulillahi mun karkaɗe su. Kuma muna ci gaba da yaƙar su, kuma muna ci gaba da ba wa gwamnati goyon baya a wajen yaƙi da ɓata garin da suke fakewa da sunanmu kuma suke cutar gwamnati. Wannan kenan.
Irin mutanen da suke shigowa kamar da kaya kenan, kaga in suka samu mambobin nasu ku, su kuma kaga sun san kenan da wannan dokar taku.
Na'am. Ƙwarai da gaske, a rubuce muke da shi. Muna da shi a rubuce duk abin.
Duk wanda zai kawo kaya ɗan ƙungiya zai samu.
Ɗan ƙungiya zai samu. Duk wanda muke da alaƙa da shi a ƙungiyance, wanda ba illegal yake yin sana'ar ba, to yana da masaniya akan abin da yake halittacce ne a siye shi a ƙungiya, da kuma abin da yake haramtacce ne a yi amfani da shi a wannan ƙungiya tamu mai albarka. Saboda haka wannan hanyar muka bi, alhamdulillahi, kuma muna samun nasara 100% a wajen karkaɗe dukkanin ɓata garin da suke ƙoƙarin ɓata mana wannan sunan wannan sana'a tamu a idon duniya.
Ranka ya daɗe, a matsayin ku na shugaba ko kuma jagorori samarwa da ƙungiya wanda za a yi alfahari da shi.
Na. To alhamdulillahi, ci gaba da farko wanda muka samar da ƙungiya shine a magance irin ɓarnace-ɓarnacen da suke shigowa cikin wannan sana'a tamu. Domin a lokacin baya haka kurin sai ka ga yaro ya zo cikin kasuwa, ya zo ya nuna mutum ya ce shi yake siyarwa da kaya, wanda wannan mutumin za a ɗauke shi a kai shi wajen jami'an tsaro, ya zamo cewa ya sha wahala a cikin wannan al'amuran. To alhamdulillahi, orientation ɗin da muke yi wa membobinmu ya sa sun bambance tsakanin a ainihin tsaki da tsakuwa. Sun bambance tsakanin halittaccen kaya da kuma haramtaccen kaya. Wannan alhamdulillahi dalilin shigowar mu wani shugaban maganin wannan matsalar ta huce ta, babu ita a yanzu, ba mu santa ba. Duk ɗan ƙungiyarmu wanda yake memban mu ne, muna da rubutacce takarda wanda kowa ya san abin da ba hurumin mu ba ne ba a siye shi a cikin wannan kasuwanci namu. Wannan nasara kenan ta farko da muka samu. Kuma sannan alhamdulillahi nasara ta biyu da muka samu, kamar abin da na faɗa a baya, mun samarwa da matasa aikin yi. Domin kamar yadda aka riga aka sani, shi matashi ɗan uwan ruwa ne. A duk lokacin da baka yi wa ruwa hanya ba, to shi ruwa zai yi wa kansa. Don haka mun samu cikakkiyar nasarar nusar da matasa, sama musu sana'ar yi, kuma mun saita rayuwarsu a kan layin da yake ake da buƙata, wanda za su zamo rayuwarsu ta ingantu a rayuwarsu ta gaba. Sannan alhamdulillahi, daga cikin irin nasarorin da muka samu, mun samu fahimtar juna tsakaninmu da jami'an tsaro. Domin a baya jami'an tsaro da dama suna yi mana kuɗin goro ne. Amma alhamdulillahi wannan ƙungiya ta je ta zauna da su, kuma ta mun nuna mata manufofinmu da ƙa'idojinmu da kuma dokokin da muke da shi na cikin wannan ƙungiya. Alhamdulillahi sun gamsu da mu, kuma sun yaba mana, kuma suna taimaka mana. Alhamdulillahi mun gode wa Allah. Domin ko a jiya a PRO na wannan ƙungiya tamu an zauna da ainihin DSS, sun ƙare mana ainihin orientation, sun ƙara gaya mana abubuwan da suke da buƙata mu hau, da kuma shawarwari, da kuma ainihin hanyar da suke ganin cewa ita ce mai ɓullewa. To alhamdulillah wannan cikakkiyar nasara ta samun fahimtar juna tsakaninmu da jami'an tsaro wanda da su ne mana. Kamar abin da aka riga aka sani, duk kasuwanci na duniya ko kuma duk a rayuwa ma, Ɗan adam baya rabo da ƙalubale. Duk sana'ar da ka sani ta duniya, ko wace iri ce, to idan aka faɗi nasarorinta da aka samu, to kuma ba mamaki a sami matsalolinta. Matsalolin da muke ɗan fama da shi a yanzu shine waɗanda saboda ainihin harkar tamu ta faɗaɗa, ta zamo ta karaɗe ko ina a cikin wannan ƙasa tamu. To akwai waɗanda suke ba 'yan ƙungiya ba ne ba, waɗanda suke a lunguna ba mu san da su ba. Waɗannan su ne suke ɗan yin abin da bai dace ba, wanda baya tare da mu, a unguwa yake ya kafa sikelinsa yana aunar kaya. To a wannan zai iya yin abin da bai dace ba, idan kuma aka tashi cewa za a yi ɗan gwangwan ne. Mu kuma ba mu san shi ba, ba memban mu ba ne ba, ba tare da shi muke ba, amma saboda yana cikin sana'ar tamu, idan aka tashi za a yi masa kuɗin goro da sunan sana'ar mu. To irin waɗannan waɗanda suke a gefe, har ga Allah su ne suke ɓata mana suna a cikin wannan tafiya tamu. Kuma alhamdulillah wannan ƙungiya ta tashi tsayin daka domin ta ga ta yi yaƙi da su, kuma an yi maganinsu a cikin wannan al'amura. To wannan dai shine alhamdulillah shine ƙalubalen da mun yi maganinsa insha Allah.
To a ƙarshe ranka ya daɗe, wane irin kira za ka yi ko fata za ka yi?
To alhamdulillahi, a ƙarshe ina yi wa al'umma fatan a mana duba na adalci a cikin wannan sana'a tamu. Domin kamar yadda kowane mutumin da yake sana'a yake tutiya sana'a yake yi, to mu ma sana'a muke yi. Kuma kowane ɗan kasuwa yana ainihin tutiya da kasuwancinsa. To mu alhamdulillah muna da tutiya da wannan kasuwanci namu, domin ba mu da kasuwancin da yake sama da wannan. Don haka muna fatan al'umma su mana kallon adalci, domin duk inda aka yi maganar ɗan gwangwan, kawai abin da yake fara faɗowa tunanin mutum wanda bai san ita wannan ƙungiya tamu ba, wata sana'a ce ta marasa gaskiya waɗanda suke cutar da gwamnati ko kuma suke yin abin da bai dace ba. To gaskiya muna yi wa al'umma magiya da su yi mana kallon alkhairi kuma su yi mana kallon adalci. Muna da ƙa'idoji kamar yadda kowanne kasuwanci yake da ƙa'ida, muna da ƙa'idar mu a cikin wannan kasuwa tamu. Kuma muna bin dokoki a gwamnatance, kuma muna yin abin da ba za mu cutar da al'ummarmu ba, kuma ba za mu cutar da ƙasa baki ɗaya ba. Saboda haka fatan da nake yi wa al'umma shine da Allah a yi mana duba na adalci, a kuma fahimci matsayin da wannan kasuwanci namu yake a kai. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice.
Ga mai son sayen kaya ko zai haɗa mu'amala kasuwanci ko ya siya ko ya kawo, ta ya zai same ku?
To alhamdulillahi, duk wanda yake da buƙatar haɗa mu'amala da mu, muna da uwar ƙungiyarmu wadda take ta reshen jihar Kano, wanda ofis ɗinta yake Sharaɗa. A nan uwar ƙungiya take ta wannan jihar Kano gabaki ɗaya, wanda Alhaji Aminu Soja yake shugabantar ta, Alhaji Idris shi kuma yake zamowa ainihin sakatare na ita wannan ƙungiya tamu ta ƙasa. Idan a jiha ne, to su zai samu domin a yi magana da su. Idan kuma a local government ne, to mu ne muke wakiltar wannan local government namu na Dala. Duk wanda yake da buƙatar zai haɗa mu'amala da mu, to muna nan Ƙofar Ruwa. Kuma afuwan, na manta ban faɗi mataimakin shi ciyaman namu na jiha ba, shine Alhaji Saddam mai aluminium, wanda shine uba jagora a cikin wannan ƙungiya tamu, kuma shine yake riƙe da hannunmu a cikin wannan kasuwa baki ɗaya. Don haka duk wanda yake da buƙatar mu'amala da mu, to zai iya shigowa Ƙofar Ruwa domin ya neme mu. Wannan shine a taƙaice. To lambar waya da za a iya samu na ita ce 080 24 03 04 06. Wannan shine a taƙaice. To masha Allah. To.